Babban dalilin da ya sa Sheikh Daurawa ya haƙura da muƙaminsa na shugaban hukumar Hisba. A safiyar yau Juma'a a jihar Kano, mun tashi da wani labari mara daɗi, inda jagora kuma babban malamin addini, shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya haƙura ya sauka daga muƙaminsa na shugaban hukumar. Biyo bayan wasu kalamai da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi da ba su yi wa Daurawan daɗi ba.
Na sauka daga kan wannan mukami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci.
Hizba fa a yanzu abin da take da buƙata motoci da menene da abubuwan ta lallace yake, amma ba a gyara mata ba. Kuma aikin da take yi na Allah, aikin da take yi na addinin musulunci, ana cewa ba dai take ba saboda an taɓa wannan yaran ɗan iska marasa tarbiyya.
Mutane ku cire adawa, ku cire adawa, komai ba komai ba ne in mutum ya za ku yi cincirindo ku yi ca a kai ku ce bai yi daidai. A wannan karan ina tare da Abba Kabir Yusuf.
Ina kira ga mai girma gwamna da wanda suke kusa da shi, a yi ƙoƙari a kai zuciya nesa, a kira malam a zauna da shi, a ba shi shawarwari kuma a ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru, a duba al'umman Kano ɗin da ci gaba da malam ya kawo da gudunmawar da yake bawa ita gwamnatin da kuma ci gaban al'umma da samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da malam yake kawowa. A kira shi a zauna da shi, a ba shi shawarwari akan abubuwan da ake ganin akwai ta cewa akan abin da yake yi ko Hizba take yi. Matsayinsa ya kai, darajarsa ta kai, kuma gudunmawar da ya bayar ta kai. Manyan mutane irin wannan masu tsada a tafiya ta gwamnati ba a bari a yi asararsu.
Lallai fa wannan shi ake kira abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Domin ko tabbas barin wannan kujera ta shugaban hukumar Hisba na Kano da Daurawa yayi ba ƙaramar magana ba ce, saboda duniya ta yadda daidai gwargwado cewa Sheikh Daurawa babban malami ne kuma masanin addinin musulunci ne, sannan jagora ne, haka zalika kuma uba ne. Wannan ne yasa hankalin jama'a da dama ya tashi akan hukuncin da Sheikh Daurawan ya ɗauka na barin wannan kujera. Idan za a iya tunawa a baya, bayan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida ya ɗauko Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ba shi wannan kujera ta shugaban hukumar Hisba na jihar. Al'umma da dama sun yi farin ciki inda Sheikh Daurawa ya fara aiki gadan-gadan ba tare da ɓata lokaci ba. A lokacin ne fa, kamar yadda kowa ya gani, Hisba ta ɗauko aiki da zafi-zafi wuta-wuta a jihar Kano, inda ta dinga fatattaka a guraren da ake aikata iskanci da baɗala a Kano, wanda a tsaka da wannan lokacin ne aka ga Hisba ta je wani otal, ta shiga ta kamo mata, ana cakumarsu ana ta cilla su a cikin mota. A dai cikin kuma wannan aiki ne da Hisba ta ɗauko da zafi-zafi, Hisban ta je wata unguwa da ake kira Ɗanbare a Kano, gurin da ɗalibai na Jami'ar Bayero suke kama gidaje suna zama. Ma'ana dai gurin gidaje ne da aka gina ake ba wa ɗalibai haya, waɗanda suke karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano wato BUK, wanda a nan ma 'yan Hisba suka shiga gidajen ɗaliban suka karya musu ƙofofin ɗakuna, suka shiga har cikin ɗakunan suka kamo ɗaliban makarantar. Rahotanni kuma sun tabbatar da cewa wasu daga cikin ɗaliban makarantar sun nuna wa 'yan Hisba ɗin katin shaidarsu na cewa su ɗalibai ne, amma kuma duk da haka Hisba bata saurare su ba, kawai suka sasa a mota suka yi awon gaba da su zuwa ofishi. To bayan gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya dawo daga tafiya ne, wato ya dawo daga ƙasar Saudiya, sai ya fito yin magana cikin yanayi na fushi da kuma nuna rashin jin daɗi akan waɗannan abubuwa da Hisba ta yi wajen kame, inda gwamna ya ce ɗan adam mutum ne mai daraja, inda Allah subhanahu wata'ala ma da kansa cewa yayi ya karrama ɗan adam, shi yasa ya kamata duk abin da mutum yayi kar a hukunta shi kamar dabba. Kafin mu ɗora ga abin da gwamnan ya ce wanda muka samu daga shafin Freedom Radio.
An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke ɓarna, maza da mata, amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu, ana ɗebo su kaman awaki a jefa su a cikin Hilux. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Hisba hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano. Amma ma'anar yin hukuma Shine a yi abin da yake daidai. Ina so ne kira ga hukumomi waɗanda Allah ya ɗora wa alhakin lura da tarbiyya ta matasa, musamman in muka yi maganar Hisba. Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai, kuma a bawa gwamnati shawara, kuma a samu haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma da kuma masu ruwa da tsaki. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mun hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci, an je inda wasu matasa ke ɓarna, maza da mata. Amma yanda aka dinga ɗebo su, ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu, ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma Allah ya kiyaye in ƙashin bayansa ya karye, spinal cord ɗinsa ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke, har inda suke har ɗakunansu, ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin musulunci hidima. Amma idan ana irin waɗannan abubuwa, to yara masu su kangare abin da ake so su yi na gyaran, sai kuma a zo a samu opposite of it. Allah kiyaye, idan yaran nan suka kangare mana a jihar Kano, yaya za mu yi da su? Amma a fita da motoci, a fita da jami'an tsaro, a haɗa da Hisba, a haɗa da police, a haɗa da civil defense, ba ma so a haɗa da soja. In aka haɗa da soja ta ɓaci. A je da SS, duk inda aka san ana wani aiki mara kyau, a je a kamo waɗannan yara ko waɗannan mutane, a damƙa su a hannun hukuma ba tare da an cutar da su ba. Don Allah yana son ka kare mutuncin ɗan adam ɗan uwanka.
To waɗannan zafafan kalamai na gwamnan jihar Kano dai sun bakanta wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa rai a matsayinsa na shugaban hukumar ta Hisba, wanda duk abin da Hisba ta yi shine mai alhaki a kai. Idan ta yi daidai shi za a yabawa, idan ma ba ta yi daidai ba shi za a soka. A halin yanzu ma dai Sheikh Daurawa baya jihar Kano, wato ya yi tafiya zuwa jihar Kaduna, kuma yana daga can ne wannan sako na gwamna ya riske shi, inda a can ɗin ma ya tafi ne akan ayyukan da yake yi na jagorantar Hisba. Wato yana ta fafutuka akan yadda za a gabatar da doka wadda za ta tilasta gabatar da takardun gwajin lafiya idan za a yi aure. Wato dokar da idan namiji da mace za su yi aure a Kano, dole sai waliyan amarya sun kawo takardun gwajin lafiya daga ingantaccen asibiti domin a tabbatar shin jininta ya dace da jinin angon da za ta aura, sannan a tabbatar da gaba ɗaya lafiyarta kafin a kai ga ɗaura aure. Haka su ma ɓangaren waliyan ango sai sun gabatar da irin wannan takarda. Ma'ana shi malamin da zai ɗaura auren sai ya karɓi takardun gaba ɗaya ya duba sannan zai ɗaura aure. Wannan ita ce dokar da Sheikh Daurawa yake fafutukar a kafa ta kuma ta zama dole a Kano. Idan babu takardun gwajin lafiya babu aure. To Sheikh Daurawa dai bai ma bari sai da ya dawo jihar Kano ba sannan ya ba gwamna amsa. A'a, daga can jihar Kaduna inda yake ya aiko martani zuwa ga gwamnan jihar Kano dangane da waɗannan kalamai da gwamnan ya yi akan hukumar Hisba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan Sha'aban, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan Mac shekara ta 2022. Ina daga nan jihar Kaduna inda muke gabatar da taro Da 'yan majalisa ƙarƙashin jagorancin sifika yadda za a gabatar da doka wacce za ta wajabta yin gwajin lafiya kafin aure a jihar Kano, kamar yadda jihohi da yawa a Najeriya wato suka yi irin wannan doka. To ɗazu sai na ji wasu jawabai suna ta fitowa daga jihar Kano waɗanda a gaskiya sun kashe min gwiwa. Abin da nake ta ƙoƙari na gabatar a Hizba shine gyaran tarbiyya da gyaran hali. Kuma na yi iyayi na wajen gayyatar masu gabatar da fina-finai, na yi zama da su, na ba su shawarwari, mun yi maganganu da su da yawa akan yadda za a gyara tarbiyyar al'umma ta yadda ake gabatar da fina-finai wanda suka saba wa al'ada da addini da zamantakewarmu. Haka na kira 'yan TikTok, na kuɗina a cikin ajihuna da mataimakana muka haɗa kuɗi, muka ba su kuɗin data da kuɗin mota, muka zauna da su muka yi shawarwari. Hakanan kuma na gayyato Murja da 'yan uwanta masu yin TikTok, mun zo mun zauna da su, na ba su shawarwari, na yi musu addu'a, na kuma bi hanyoyi da zan ga cewa sun gyaru, sun nutsu, sun koma cikin hayyacinsu. To daga nan kuma waɗanda ba su ji ba sun ci gaba da yin abubuwan da suke yi waɗanda yake ɓata tarbiyya, yake ɓata halaye. Kuma mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. To amma ina bawa mai girma gwamna haƙuri bisa fushi da ya yi da maganganu da ya faɗa, kuma ina roƙon ya min afuwa. Na sauka daga kan wannan muƙami da ya bani na Hisba, kuma ina masa addu'a, ina masa fatan alheri. Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya zaunar da shi lafiya, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. Abin da muka yi na daidai Allah ta'ala ya karɓa, inda muka yi kuskure muna fata a yafe mana. Wassalamu alaikum.